Mu duba batun da ya shafi ɗan takara na shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Har yanzu dai a jigajigai 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana irin nagarta da yake da shi. Don ko a baya an jiyo tsohon gwamnan jihar Nasarawa a Tanko Almakura na bayyana cewa irin gudunmuwa da Asiwaju ya bada a Najeriya za a iya kwatantawa ne kaɗai da irin gudunmuwar da su Sardauna suka bayar.
To ni ma na karanta abin nan, kusan abubuwa guda uku ko huɗu suka zo min da na karanta wannan abin. Sai na ce to a ka san shi bebe ne kuma kurma ne kuma baya ji. Kuma shi bebe da kurma babu abin da ba zai iya faɗa ba, kila ya faɗa ma bai sani ba. Na biyu, in wani ya raɗa mashi wannan abun, ya kamata wannan na'urar ta ƙarin ji aka sa mashi a ƙara mashi wata kuma a yi mashi wankin kunne. Na uku, ina jin tsoro yake ji, kila kamun kafa ne, kila idan Bola Tinubu ya ci zaɓe, wannan kuɗin da ake cewa ya sata na Nasara wanda yake ta je komo da shi hukumar EFCC, kila a ɗaga mashi kafa. Amma na uku, ya ƙara tabbatar da cewa wallahi bai san tarihi ba. Ina je in ya karanta tarihi ma bai ci tarihi ba a makaranta. In kuma ya karanta tarihi, to ba tarihin Najeriya ya karanta ba, tarihin wata ƙasa ya karanta a matsayin shi na bebe kurma, ya tsaman tarihin Najeriya ne. Saboda in ka ɗauki misali Sardauna, ka ce wai irin gudunmuwar da Sardauna ya bada wai za a kwatanta da irin gudunmuwar da Tinubu ya bayar, sai kawai ka ɗauki abubuwa guda uku. In ban da gidan Sardauna da ke nan Kaduna, a gaya mani gida ɗaya duk faɗin Najeriya da duniya wanda za a ce ga gidan da Sardauna ya bari a baya ban da gidan tarihi na Kaduna. Amma idan aka ce ka faɗi iya adadin, akwai wani ƙaton rubutu da aka yi, filaye da gidaje da kamfanonin Tinubu wanda ke Lagos sun kai 1000. Za ka kwatanta wanda ya hau doron mulki, ya yi almundahana, ya sama da faɗi, ya tara dukiyoyin da baya buƙata, da wanda ya mutu da ƙana a gida ɗaya. Na biyu, 'ya'yan Sardauna, a gaya maka wace makaranta suka je suka yi a London ko a America ko a Rasha ko a Ingila. Dukkansu makarantun gwamnati suka yi, ba makarantun kuɗi ba. Za a kwatanta wanda da dukiyar mutane Tinubu ya je ya muka yi 'ya'yan shi karatu gaba ɗaya, ba wanda ya karatu a Najeriya a cikinsu. Kai, za a kwatanta irin sadaukarwa da Najeriya, in ka ɗauka kwanan nan gwamnan Lagos Olabode Ambode na da ya fito ya ce abin da ya sa aka hana shi dawowa ta biyu saboda Bola Tinubu ya tirasa sai ya ba shi biliyan 50 kowane wata daga cikin kuɗin Lagos. Ya ce shi ne laifinsa. Har yau ba a fito aka karanta wannan abun ba. Za ka ɗauki Sardauna da shi sai dai ya bada kyauta, ba wanda ya taɓa cewa Sardauna ya saci kwaban kowa. Amma Tinubu ga zargin sata nan da almundahama da ƙwace na dukiyar mutanen Lagos da ake yi masa. Za a kwatanta wanda yake tatsar gwamnatin jihar Lagos da wani kamfani na Alphabeta da Sardauna da bai taɓa san da ake kaddamar da kamfani ba. In ka ɗauki Awolowo, wallahi yanzu in dai Awolowo da yana motsi a rai da ya tsine ma duk wanda ya wannan magana. Ya za a kwatanta Awolowo wanda shine sanadiyar wayewar mutanen jinsin Yarbawa, ya ɗora su akan turba ta ilimi kyauta, ya ɗora su akan turba ta samun kiwon lafiya a kyauta, ya ɗora su akan turba ta ciniki da kasuwanci, ya ɗora su akan turba ta jajircewa. Shi kanshi Bola Tinubu ya san Albakura wallahi abin da ya faɗa ba gaskiya bane ba. Idan ka ɗauki 'yan jinsin Yaraba, 'yan Inyamurai, aka ce wai abin da Bola Tinubu ya fi abin da suke yi, wallahi ba Inyamurin da zafi maka. Ni ina ganin cewa a lokacin siyasa, musamman in lokacin ruwa ya ɗauke, sanyi ya fara shigowa, masu ɗan ƙaramin hauka haukan suna sake tasowa, su ɗauka kalamai wa'anda hankali bai ɗauka, jiki bai ɗauka, tunani bai ɗauka, kuma bai daidai da tarihi ba.